Allah ya tsare musu su, kuma duk inda za su je haka za ta iya tabbata bi iznillahi ta'ala. Dauda ya fara mulki, sai dai in ya gaji, insha Allah.
Kamar ga su can za su fara.
Alhamdulillah. Congratulations.
To barkan barkan.
Na'am. To kudan kudan location samu shot location. Abu.
Suleiman.
Za su yi live ne, 'yan rediyo za su yi live.
Ku kasance da gidan rediyon kuna Gold City, inda za ku ji a wannan tattaunawa kai tsaye, waɗanda ke kusa da rediyon su ko kuma a waya.
Gashi gashi ke gini. Binji.
Let's hear now, let's hear.
500.
Ba mu fara ba, excuse me.
Are we set, please?
We are not, we are not, we are not, we are not. You can make it one, two, three before he starts.
Wala ku dan dawo baya da Allah mutum.
So we can do.
Today, the Zamfara State governorship election petition just delivered judgment lasting over 5 hours. And the summary of their judgment is that the petition against His Excellency Dauda Lawal is devoid of merit, and the tribunal dismissed it with cost of 500,000 naira. And the tribunal also affirmed that the declaration of His Excellency Dauda Lawal was properly done by the Independent National Electoral Commission in the election conducted on the 25th of February, 25th of March 2023. So the governor is firm on ground and will continue to dispense dividend of democracy to the people of Zamfara State.
Alhamdulillah. How will you describe the judgment?
The judgment is well considered. The reasoning was perfect. The consideration of law in the judgment cannot be
Okay. So how do you think this judgment will deepen?
Judgment will deepen our democracy in the sense that INEC from this judgment will know how to handle their election, and those who are coming to challenge any declaration will know what to do. Your full name?
Your name?
My full name is Chief Solomon Akuma SS.
To ga sakataren party. A dole mu ya maganta. Okay, dawo da dawo da. To how far? Okay, today the tribunal have affirmed the election of Governor Dauda Lawal. What is your reaction on this?
Session of court at this level and with victory after that. We pray Allah to sustain this I thank God to earlier and the people of Zamfara State, young, old, men, women, for giving us prayers day, night, rain, come, rain, come, shine, to see that yes, we obtain this victory. Thank God to the Most High.
Okay, so what will this ginger you?
So your party comes on a gender or rescue mission, so, which is in law. So what are the Zamfara people going to expect
from you? Yes.
They have started seeing the dividend of the commerce. You know one thing, these people that are challenging us, Were given opportunity by the Almighty God for 24 years. They did not absolutely nothing. And God in His infinite mercy brought in Dauda Lawal to rescue Zamfara State. And I can assure the people of Zamfara State that they will never regret it. By the grace of God.
Inshallah.
Our next act is to continue based on the preparation and plans the governor has for Zamfara State.
To, kai a cikin harshen Turanci, ya kamata mu ji shi a cikin harshen Hausa, kamar yadda wannan farin ciki yake na yanke wannan hukunci da ita wannan kotu ta yi a yau kusan karatu tsawon awa 4.
Na'am. To, alhamdulillah, kamar yadda nace da Turanci, godiya ta tabbata Allah subhanahu wataala wanda ya bamu wannan nasara. Na biyu, godiya kuma musamman ga su jama'a Zamfara gaba ɗaya, yara, a manya, mata, maza da suka dukuha yi muna addu'a na ganin cewa abin da suka je suka yi akwati ya tabbata ko a kotu. Ba wani kai kai kai, in dai ba wani abu ke kai ga mutum ba, ya san zaɓen Zamfara an shi akan adalci. Talaka shi ya neman kanshi mafita. Saboda haka duk wannan shure-shure a zo kotu a yi, mun san ɓata lokaci ne, kuma wannan ba zai sa Dauda Lawal ya ja baya bisa ga kudurin da ya yi ba. Wannan zai ƙara mashi ƙarfi na tabbatar da cewa wannan kudurin da ya zo na hitar da Zamfara ga kangin inda take, insha Allah ya tabbata. Muhammad Zangina Abdullahi.
Sakatare PDP Party. Sakatare shi.
Za mu ji ta bakin shugabannin jam'iyya, amma dai bari in soma da mai masauki na, a babban darakta mai kula da kafafen yada labarai da sadarwa a fadar gwamnati, Malam Nuhu Salihu Anka. Tun jiya muna a nan, ka ba mu masauki, kuma mun zo na mun kwashe awoyi a cikin tsaro da kulawa ta musamman, da kuma yadda wannan nasara ta kasance a yau kallon wannan ta babban nasara da shi a mai darajar gwamnati Excellency Dauda Lawal.
Da farko dai yana fara da cewa alhamdulillah.
Ka
Alhamdulillah. Dama wannan abu da muke da aka samu yau abu ne wanda muke tsammani. Allah ya ba mu nasara a farko, kuma ya ƙara jaddada mana da wannan nasara. Muna godiya ga al'ummar jihar Zamfara, maza da mata, da suka fito suka zaɓi mai daraja gwamna. Kuma a wannan mataki da aka kai na wannan shari'a, irin addu'o'i da fatan alheri da ake yi, muna godiya ƙwarai da gaske. Sako na musamman ga mai daraja gwamna, a yanzu nan na gama magana shi, duk da yake na cikin taro na majalisar zartarwa, ya ce a shaida ma jama'a dan Allah a mai da al'amari ga Allah. Bai yadda kowa ya fito ya yi wani abun da zai kawo cikas ko ɓanna ga dukiyar wani ba, ko waɗansu maganganu waɗanda za su tada hankali. Idan muka yi haka, ba mu gode ma Allah ba. Saboda haka muna godiya, kuma muna roƙon jama'a a ci gaba da yin addu'a domin samun nasarar wannan gwamnati.
To, Barista Bakar Imam, da kai muke tun ajiya.
Bari mu je can ga ɓangaren korari mu ji.
Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala ba mai komai, wanda ya nuna mana wannan ranar inda Allah ya ƙara tabbatar da abin da al'ummar jihar Zamfara talakawa suka zaɓa, Allah ya kare musu abinsu, domin Allah baya zalunci. Mun yi imani da wannan nasara, Allah ya diba irin ƙudurorin mai gidanmu akan manoyi ne ga jihar Zamfara, ga al'ummar jihar Zamfara. Shi yasa Allah ya ƙara bashi wannan nasara. Kuma muna kira da al'ummar mu cewa a ɗauki wannan nasara daga wurin Allah Allah Ubangiji, domin shi ya ba mu wannan nasara, to mu ɗauke ta a matsayin godiya ga Allah. Babu cin zarafi, mai gidanmu mutum ne mai tarbiyya wanda ya to cikin gidan tarbiyya kuma mai koyar da tarbiyya. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Assalamu alaikum.
To, gani tare da yayana kuma shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Kauran Namoda, Sadiq Abubakar Sahabi. Ya kuke jin wannan farin ciki a yau na yanke wannan hukunci?
To, alhamdulillah, ba mu da abin da za mu cewa sai mu yi ma Allah godiya. Mun tabbatar da cewa Dauda nuhin Allah ne. Tun daga farkon hitowarsa takara har yanzu Allah yana nuna ijabobi, kuma su wa'anda yake nuna ma ijabobi har yanzu ba su yadda Allah ke yi ba, domin ba su yadda cewa ba kullum sai sun yadda Allah ya yi abu su ci bai yadda ba. To kuma kullum Allah yana nuna hukunci ne. To abin da nake kira gare su, su yi hankuri su taho su ga yadda za a haɗa hannu in za a ci da jihar gaba. In kuma su ba su yadda ba, to su koma wasu Abuja. Amma dai alhamdulillah, Dauda Lawal Allah a tare da shi, kuma Allah ya nuna cewa ko yaushe shi a tare da shi, kuma talakawan Zamfara suna tare da shi, kuma suna masa farin, suna masa murna da fata alheri. Allah ka taimake shi, ka aza shi nasara akan wannan gwamnatin da Allah ya basa.
Kuma da sakataren watsa labarai na jam'iyyar PDP ta jiha, a Honorable Abba Uwando. Na ga bakin naka ya kasa ruwa yau.
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Masu tambaya 'yan jarida, da gani na kasa ina cikin farin ciki, wanda a wannan rana ta Litinin 18 ga watan 9 Allah ya tabbatar da nasarar mai daraja gwamna a wannan kotu ta zaɓe a da ke zamanta a Sokoto, wanda a wannan abun ayaba ne, kuma dama muna tunanin wannan insha Allah zai faru, domin zaɓen mai daraja gwamna zaɓe ne na talakan jihar Zamfara wanda suka hito kwansu da kwarkwata suka nuna So da ƙauna domin sauya wannan gwamnati da ta gabata. Kuma yau insha Allahu kotu ta tabbatar mai da cewa zaɓaɓɓen gwamna ne a jihar Zamfara, wanda su abokan hamayya na ga ha'anci su tare naira 500,000. Kuma ina kira gare su da su aje wannan domin ciyar da wannan jiha tamu gaba, su zo bisa ga ƙudurin da mai daraja gwamna yake da shi na ganin cewa wannan jiha tamu ta ci gaba, ya su goya masa baya domin ganin wannan jiha tamu ta ci gaba. Assalamu alaikum.
To, mai girma sakataren watsa labarai na jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara kenan, Honorable
Wannan shugaban matasanmu
na shugaban matasa na Arewa maso Yamma. Suna?
Sunana Alhaji Atiku Muhammad Yabo, sarkin yaƙin Yabo.
Na'am, shugaban matasa na jam'iyyar
PDP na Arewa maso Yamma.
To, ya kuke kallo ko kuma ya kuka karɓi wannan hukunci da yadda ya zo sakamakon da kuma tarance a wannan kotu?
To, alhamdulillahi, magana wadda ta gaskiya, duk musulmi ya san abin da kaddarowa, abin da ke wakana wanda Allah ya rige yi. Tun tashin farko mutanen Zamfara sun wa kansu mahita, sun zaɓe kuma suka roƙi Allah ya yi musu mahita, ya musu kare abin da suka yi. Kuma cikin iyawa ikon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yau kotu ta tabbatar ma jam'iyyar PDP nasara, kuma ta tabbatar da Dauda Lawal Dare a matsayin zaɓen gwamnan a jihar Zamfara. So a madadin mu shugabannin jam'iyyar PDP na Arewa maso Yamma, muna ƙara Allah godiya, kuma muna wa wannan kotu wadda ta tabbatar da ta yi adalci, ba cika saurayi ba, ta saurari kowane ɓangare. Kuma muna kira ga sauran alƙalai da suke yin shari'u a nan gaba da su yi koyi, su tabbatar da cewa sun ci gaba da kare tabbatar da adalci ƙasa, saboda yin adalci din a matsayinka wanda ya ƙara ko wanda aka ƙara ko wanda ya samu nasara, idan ka ga an yi adalci zaka tabbatar cewa ƙasar akwai adalci, kuma kai da kanka idan an kai abin da ba daidai ba zaka riƙa. So ina kira ga shugabannin fati na jihar Zamfara da mai girma gwamna, bisa ga irin wannan nasarori suka samu, nasarar ba ta samu ba sai tare da al'umma, nasarar ba ta samu ba sai tare da jam'iyya. Muna fatan jam'iyyar PDP za ta, mai girma gwamna zai ci gaba da aiki da uwar jam'iyyar PDP ta jiha da kuma jam'iyyar PDP matakin mazaɓun ne da ƙananan hukumomi, bisa ga duk yanzu abin da aka yi nan a kotu ya nuna cewa bisa ba za su ce domin mai karar da ake yi jam'iyyar PDP ce a kira ta samu nasara, kuma ita aka ƙara tabbatar sojiya ta samu nasara. Saboda haka muna mai fata, muna wa shugabannin jihar Zamfara fata waɗanda ke cikin gwamnati da su ci gaba da yin aiki da 'ya'yan jam'iyyar PDP da kuma shugabannin fati domin ganin cewa jam'iyyar mu ta ci gaba da samun nasara mataki na jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya.
Yanzu muna tare da Abdu Gusau Polytechnic Talata Mafara, wanda shi ma ya ja wata irin tawaga wadda da shi muka shiga cikin wannan babban kotu wanda aka share awa 5 ana yanke shi wannan hukunci. Yanzu muna tare da shi domin mu ji sunansa kuma a bayyana halin da ake ciki.
Mai girma shugaban kwalejin kimiyya da kere-kere ta Abdu Gusau da ke garin Talata Mafara, shi ma mun shaidi halartarsa a wannan kotu. Saƙon fatan.
Abdullahi Shinkafi.
Na'am.
Kuma ni ne shugaban kwalejin kimiyya da fasaha ta Abdu Gusau Polytechnic da ke garin Talatan Mafara. Alhamdulillahi, mun zo wannan kotu domin shaidar yanke hukunci wanda wannan kotu ta sauraren ƙorafe-ƙorafe na ƙararrakin zaɓe ta yanke a yau. Alhamdulillahi, Allah ya ba mu nasara, kuma already muna tsammanin haka za ta faru. Saboda mi? Tsarin Allah shine tsari. Wannan bawan Allah Dr. Dauda Lawal Dare, Allah cikin nashi iko ya ba shi wannan mulki na jihar Zamfara cikin sauƙi, cikin aminci, saboda mutane sun gaji da zalunci da ake yi musu tsawon shekara 22 da 3. Wayannan mutane sun zalunci jihar Zamfara, ba su kawo ci gaba ingantacce wanda aka tsammani ba, ba tsaro. Mutane suka yunkura cikin taimako na Ubangiji aka canza wannan gwamnati, aka kawo wannan bawan Allah daidai lokacin da ake tsammanin baya iyawa, daidai lokacin da ake tsammanin kowa bai tare da shi, Allah ya nuna yana tare da shi. Nan ma mun zo a kotu, Allah ya sake nuna yana tare da shi. Wannan aya ce ga waɗannan mutane 'yan adawa su fahimci cewa duk lokacin da baka yarda da abin da Allah ya yi ba, to ka ɗaga jayayya da Ubangiji. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ma Allah ya ce ma adali waliyan faqad azantuhu lil harbi, wanda dukka jayayya da masoyina to na sa ƙaho wando guda da shi na jidali. Ba su iyawa ko da gaba suka je abin da suka gani irin wannan kotu ta kori wannan ƙara tare da ciyin su tara ta.
Ta naira 500,000 don a nuna cewa wannan abun ba komi ba ne, su shiga taitayin kansu, su yarda da hukuncin Allah, su dawo a haɗa kai domin a samu ci gaba mai ɗorewa, mu samu zaman lafiya ingantacce wanda wannan bawan Allah yake ƙoƙarin ganin an samu, wanda ƙoƙarin da ya yi yanzu cikin wata 2 sun kasa kawo shi shekara 23 da suka yi suna mulkin jihar Zamfara. Ya kamata yanzu a aji siyasa gefe, a dawo a haɗa hannu. In dai har da gaske suke yi suna son al'ummar jihar Zamfara da ci gaba, to ya kamata su sa hannu domin a ga an samu zama lafiya da ci gaba mai ɗorewa. Muna godiya ga mutanen jihar Zamfara bisa ga addu'o'i da suka mai girma gwamna, wanda muna da yaƙini addu'o'in wannan bayan Allah su ne na bashi nasara matakin harko su.